Alhamdulillahi, tawassuli ne da wata sura daga cikin suran Alkur'ani mai girma, musamman ga waɗanda suke neman haihuwa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta haihuwarsu. Waɗanda suna tawassuli da wannan sura, akan karanta ta kafa bakwai ne. Akan samu ruwa ne, za a zo da kofuna guda biyu, a cikin kowane kofi sai a zuba ruwa. A cikin ruwan ne ake karanta wannan sura kafa bakwai. So bakwai za a karanta a wannan kofi, sannan shi ma ɗayan kofin za a karanta kafa bakwai. Daga nan sai miji zai sha daga kofi ɗaya, ita ma ɗaya kofin da aka karanta ita wannan sura kafa bakwai, ita ma matar za ta sha. Za a ɗauki haka ana aikatawa har tsawon mako guda, sati ɗaya. To bayan an kammala wannan sati guda, shine rana ta takwas, za a samu ruwa mai yawa, wannan ruwan wanda zai ishe su su yi wanka, wanka normal ba haka ba wanka na abu ba. Sannan sai a karanta wannan sura kafa bakwai a cikin wannan ruwa. To shi kuma wannan ruwan da aka karanta, za su raba ruwan gida biyu, sai su yi amfani da shi su yi wanka. Bi ƙudratin lahi ta'ala, idan aka riƙe wannan, Allah subhanahu wataala zai ba su haihuwa, kuma abin haihuwa mai albarka. Wace sura ce wannan? Ce sura kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Was-sama'i wat-tariq, wama adraka mat-tariq, an-najmu ath-thaqib. Har zuwa ƙarshen sura. Sai a karanta, za a karanta kafa bakwai, sai ana tofawa a wannan ruwa. To daga nan sai a ajiye. Bayan an karanta su bakwai, sai a ɗauko ɗaya ruwan, shi ma za a karanta wannan sura kafa bakwai kamar yadda na yi bayani. To idan aka kammala, sai a samu wani ruwa haka dai kwatankwaci wanda zai isa su yi wanka su biyu, sai a karanta a cikin wannan ruwan nan ma kafa bakwai. To idan aka karanta kafa bakwai ɗin, sai a raba ruwan biyu na wankan su kenan, kowa sai je wanka da kashi ɗaya. Idan aka riƙe wannan suna yi suka yi wannan mako, in sun kwatanta wani lokaci can ma su yi, bi ƙudratin lahi ta'ala, idan dai ita ba bakararriya ba ce wadda aka ƙaddaro mata rashin haihuwa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta damar ɗaukan ciki, kuma za su haifi abin haihuwa mai albarka. Assalamu alaika ya Rasulallah.